Ƙungiyoyin Premier League sun kashe kimanin fan miliyan 370 na cinikayyan 'yan wasa da aka yi a watan Janairu, yayin da aka samu ƙari fiye da hada-hadan da aka yi a bara. Manchester City ce kan gaba a yawan kashe kuɗi wajen siyan 'yan ƙwallo tsakaninta da ƙungiyoyi 19 masu buga Premier League. A watan Janairun City ta ɗauki 'yan wasa da suka kai har biyar da suka hada da ɗan ƙasar Sifaniya Nico Gonzalez da na tawagar Masar Umar Marmoush, da na Brazil Vitor Reis, da na Uzbekistan Abdulkadir Husainov, da na Saliyo Juma Ba. A wani labarin kuma, Mikel Arteta ya ce yana takaicin da bai ɗauki ɗan ƙwallo ko guda ɗaya ba, amma yana fatan bai yi ganganci ba. Arsenal ta so ta siyo koda gurbin mai cin ƙwallo ne ko a bata aro. Sakamakon da Gabriel Jesus ke jinya bayan raunin da ya ji a wasansu da Manchester United a FA Cup tun ranar 12 ga watan Janairu. Artetan ya yi ƙoƙarin ɗaukan Ollie Watkins na Aston Villa, amma ba a sallamar masa ba. Yanzu dai Arsenal za ta ci gaba da wasanni ba tare da tsayayyen namba 9 ba. Hakan yasa za ta ci gaba da dogara da Kai Havertz. A wani labarin kuma, a ɗan anjiman nan ne Newcastle za ta karɓi bakuncin Arsenal a wasa na biyu a karawar Cup da za su kece ni a St James Park. A wasa na farko da aka yi a Emirates a cikin watan Janairun, Newcastle ta samu nasara da ci 2 babu ko ɗaya. Wasa na uku da za su fuskanci juna a bana bayan Newcastle ta ci Gunners da ci 1 mai ban haushi a Premier League a watan Nuwamba. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.